Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Aikin kenan, Allah ya shirye ka kai da Adnan shegen ruwan ido. Kaga kuma hotonka na tura mata wallahi har kuma ta yi feeling. Har kuma ta yi falling ganin ka rataye da stethoscope. Ta san guy ɗin hot ne. What? Wallahi amma kai ko? To ai ni, to ni ai an ba da ni ma don ka ji. Ya ce yana ɓalle murfin ruwan. Ya kafa kansa ya sha sosai sannan ya kalli Safwan da yake ta fama masa dariya. A'a, what's funny kuma? Kai mana ji yadda ka wani ce an ba da kai ko uban waye ya ba da kai? Tsaya ma. A ina ake ba da namiji ne a garin nan? Idan ma hakan ne, ai ni zan ba da kai. Madalla, ya ce yana gyaɗa kansa. Ba ni wayata to, na ji reply ɗinta. Ka sha maganinka? Ya ɓata rai ya ƙi ba shi wayar. Na shiga uku ni wai kamar wani ƙaramin yaro. Sai an ce na sha magani, sai an ce na sha magani ko ban sha ba. Ƙaton magidanci da ni haba. Idan babe ɗita ta ji ai sai ta raina ni wallahi. Ba ka son wayarka kenan. Ka sha? Ka sha ko ba ka sha ba? Ya ce yana sosa saman girarsa. Na sha wallahi. Good. Sannan ya ba shi wayar shi, shi kuma ya shiga ciki domin gyara jikinsa. Wannan shi ne irin soyayyar da ke tsakanin Sultan da Safwan. Soyayya tsakani da Allah da babu komai a cikinta sai tausayi da girmamawa a tsakaninsu. Karɓar wayar Safwan ne ya ci gaba da yi wa Adnan magiya ya sake turo masa wasu picture ɗin. Sai da ya gama wana shi, sannan ya turo masa wasu da suka yi a wani eatery tana murmushi hankalinta na kallon wani abu can da bai san menene ba. Sai ya zuba mata idanuwa ya ta kallonta kamar ya samu TV. Wannan ranar da hotunan ya yi su, yana jin duk wata damuwa da matsalarsa na fita kaɗan-kaɗan. Yana jin sa so strong da yake son rayuwarsa ta yi tsayin da zai nuna mata tsantsan soyayya cike da kulawa. A da yakan yi tunanin yadda kullum idan ciwonsa ya tashi kowa yake kawo masa mutuwa saboda masu irin matsalarsa ana musu kallon ba su da rayuwa mai tsawo. Duk da hakan bai taɓa roƙar Allah ya ba shi tsawon rai ba sai yanzu da yake jin yadda soyayyarta take bin kowane kusurwar gangar jikinsa. Tana maye gurbin duk guraben da suka buɗe saboda nauyin ciwon da yake ɗauke da shi. Kasa bacci ya daren ranar ya duƙufa roƙon Allah ya ara mai damar da zai nuna mata gata, ya maida ita sarauniya a fadar zuciyarsa. Gida ne babba da ya zama islamiyyar tasu. Wata baiwar Allah ce da suke kira da Anty Muhsina, 'yar asalin ƙasar Saudiyya da ta yi karatunta tun daga matakin firamare har zuwa digiri a ɓangaren addinin Islama. Ta buɗe makarantar bayan dawowarta ƙasar, hakan ba ƙaramin taimakawa musulmai mazauna garin ya ba. Sosai suke karatunsu na addini tamkar suna gida. Su Amra sun yi nisa sosai a karatun nasu don sun gama littattafai da yawa. Ƙur'ani kuwa sun sauke shi har sun fara hadda. Zamansu a ƙasar masu jajayen kunnen bai sa su sun bar ɗabi'arsu ta Hausa Fulani ba. Umma a tsaye take a kansu haka ma Abba baya yarda da shigar banza. Suna ƙoƙari sosai wajen ganin sun kula da tarbiyyarsu. Afra ce ma mai rawar kai shi ya sa ma iyayen suka fi saka mata ido sosai domin su Turawan babu ruwansu balle yadda suke kyawawa da su tabarakallah masha Allah. 12 suke tashi daga islamiyyar tasu sai kuma gobe idan Asabar ce. Idan Lahadi ne kuma shi kenan sai wani satin. Da yake babu nisa tsakaninsu da gidan, a ƙafa suke takawa. A kicin suka tarar da Umma tana shirye-shiryen lunch. Jakarsu kawai suka ajiye suka same ta a kicin ɗin. Suna aikin suna hira har suka kammala sannan suka tafi yin sallar azahar. Ganin lokaci ya yi. ‘Yan matan Umman kyawawa ne na ƙarshe abinka da Fulani da suke da kyau mai sanyi skin color ɗinsu ba fari ba ne ƙal. Ya ɗan sirka da duhu kaɗan sai suka ƙara yin wani irin kyau mai sanyi da sai ka zauna da su za ka ƙara ganin su. Za ka ƙara ganin sa musamman Amra da take da manyan idanuwa. Farare tas da ɗan madaidaicin baki da dimple a both side ɗin kumatunta. Wanda ko ba ta yi magana ba in dai ta motsa fuskar sai sun loɓa saboda girmansu. Ta fi Afra tsayi da kaɗan sannan ta fi ta cika duk da ba wasu manyan 'yan mata ba ne amma sun yi saurin girma sosai.
Jikinsu ya murje, kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da tsantsar hutu da gayu sun samu matsuguni a jikin nasu. Dukkanin fitar numfashin shi na fita ne da soyayyarta, haka ma duk wani abu yana yin sa ne da ita a maƙale a zuciyarsa. Tsawon shekarun nan bai taɓa tashi ba tare da ya tuna ta ba. Sai dai ba shi da sukuni sanin cewa shi kaɗai yake kiɗansa yake kuma rawarsa. Idan ya tuna sai duk tunaninsa ya ƙulle ya kasa kataɓus. Ya rasa irin son da yake mata. Tun tana zanin goyonta, tun ranar da ta fara zuwa duniyar nan, tun bai san me yake ji a kanta ba. Tun shi kansa bai gama sanin shi ɗin waye shi ba, me yake so, mene baya so. Bai gane irin tasa kalar soyayyar ba sai da ya mallaki hankalin kansa. Sannan ya tantance irin soyayyar da yake mata. Yake kuma jin tsoron abin da zai biyo baya idan har ta zaɓi wani ba shi ba. Ranar da ya ga hotunansa a status ɗin Adnan, bai rintsa ba ko kaɗan, yana tunanin yadda za ta karɓe shi. Zuciyarsa takan yi zafi idan ya tuna waye shi. Maraya wanda ba shi da uwa balle uba, bare a zo maganar dangi. Ya sani a aure nasaba na da matuƙar muhimmanci, to shi bai san kowa nasa ba ma bare a zo maganar ma baki ɗaya. Tunaninsa yakan katse idan ya tuna zai iya yiwuwa ma ba ta hanyar aure aka same shi ba. Da sauri yake neman tsari da hakan duk sanda tunani ya gifta ta kansa. Idan kuma ya tuna Daddy da Mama da gatan da suka yi wa rayuwarsa, sai ya ji ya samu ƙwarin gwiwar da zai nemi soyayyarta. Su kuma tsaya masa kamar yadda za su tsaya wa Safwan. Wannan kenan. Graduation gowns ce maroon color sanye jikinsu, fuskarsu kaɗai za ka kalla ka shaida tsantsar farin cikin da suke ciki. Taro ne ake yi cikin tsari, babu hayaniya a wajen. Gefe Adnan ya samu ya fara Skype shi da Safwan, yana nuna masa duk abin da ke faruwa a wajen. Tun farkon fara gift ga student ɗin da suka cancanta, daga Amra har Afra suna ciki. Haka aka kira su aka ba su kyaututtukan su gwanin sha'awa. Kwance yake a ɗaki ya rufe ko'ina yana more kallon komai kamar yana wajen. Turo ƙofar Sultan ya cikin shirin fita. Ya tsaya yana kallon yadda yake kallon waya yana murmushi. Zuwa ya da niyyar leƙawa, Safwan ya tashi yana ɓoye wayar yana dariya. Kai matsalar ka kenan. Idan ana shirin surprising naka sai ka ɓata plan ɗin. Allah ya sa. Allah ya so ma baka ga komai ba. Ya ce yana sake ɓoye wayar. Taɓe baki Sultan ya ɗauki jakarsa ya rataya. Idan ta yi wari za mu ji ai. Na lura da take-taken ka yaro. Kar ka damu, na yi alƙawarin kai ne na farko da zan fara sanarwa komai da zarar an dace. Kai dai ka taya ni da addu'a, ina neman abu mai mahimmanci a rayuwata. In fact, idan na same shi ma zuciyata za ta samu sauƙi da kaso 50%. Ka ga kai ma sauƙinka ne, ba kai ta fama da ni ba bayan kai ma kana da life ahead of you. Yanda ya sounding a ƙarshe kana ji ka san abin na taɓa shi. Sai ya ajiye jakar ya matso ya dafa kafaɗarsa kafin ya ce, I promise to give you my maximum support. Kar ka manta lafiyarka ita ce priority ɗina. Zan yi duk abin da zan yi wajen ganin ka cika burin zuciyarka. I trust you, ya ce yana murmushi. Musabaha suka yi ya fice, shi kuma ya dialing lambar Adnan don ya kashe kiran tunda suka fara magana da Sultan. Jin bai ɗaga ba sai kawai ya ajiye wayar ya fita daga ɗakin. Tana kwance bayan ta gama duba gift ɗin da suka karɓa, tana jiran dawowar Abba da wayar da ya ce zai siyo musu a matsayin gift ɗinsa na graduation ɗin da suka yi. Duk da ba ta da tarin ƙawaye balle a ce za su dinga waya ko chat. Amma tana so ta ga yadda duniya ta zama, tana so ita ma ta zama social, ta shiga kowane lungu da saƙo na social media ta ga me ake yi, me ake ji, plus abubuwan da suka shafi harkar chips, girke-girke, dishes na ƙasashe daban-daban da ya kasance passion ɗinta. Idan da wayar za ta ƙara samun experience na abubuwa da yawa. Gashi tana da sha'awar karatun novels na manyan marubuta online, both na Turanci da na Hausa ma. Da sauri ta tashi jin maganar Abban a falo, ta fito da sauri har tana neman tuntuɓe. Boxes biyu ne a hannunsa an rufe su. Hasken fuskarta ya ƙaru, ta ƙarasa da ɗan gudunta suka saka Abban a tsakiya. Sai da ya gama yi musu nasiha sosai sannan ya ba su sabbin wayoyi haɗi da gargaɗin da ya yi wa Afra.
Sun yi masa godiya da alƙawarin babu abin da zai faru insha Allah. Ɗakinsu suka tafi suka hau kan wayoyin suka yi ta fama har dare suna aikin abu ɗaya. Sai da Adnan ya shigo sannan ya taimaka ya taya su yin wasu settling ɗin. Shi ma sai da ya ta ja musu aji. Shirye-shiryen tafiya Najeriya ya kankama, suna ta murna da ɗokin zuwa. Ranar da daddare Abba ya dawo a gajiye ya shigo, lokacin ma suna ɗakinsu. Suna sabon aikin wayar da ya same su. Ya same su su ma, don tun wayar da ta zo ba su huta da hidimarta ba. Bayan Umma ta gabatar masa da abincin da ya kasance snacks ne da milkshake. Bai iya ci ba ya ce ya ƙoshi, ya karɓi black tea kawai ya sha, sannan ya ce school ɗin nan da na taɓa yi wa Amra applying sun fitar da circular. Za su fara classes next week akan girke-girke da gyaran jiki da abubuwa dai. Yanzu ne opportunity ɗin da za ta samu ta yi kafin su shiga university. Ɗan ɓata fuska Umma ta yi, don har ga Allah ba ta son abin da zai katse mata tafiyarta. Muryar Abba ta katse mata tunani. Ba zan iya hana ku tafiya ba don kun sa rai. Bayan haka ma ya kamata ku je ɗin. Dole dai ita Amra ta zauna sai na haƙura ni dama akwai ayyukan da nake son ƙarasawa. To yanzu ba yadda za a yi kenan, iyakan za a yi idan kuka dawo mu sai mu sa lokaci mu je insha Allah. To Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Ita na su Afra ba su fara ba kenan. Eh, sai nan gaba sun ce batch ɗin da za su yi bayan mamana sun gama ne. Ok, Allah ya kai mu. Ta ce tana tunanin yadda Amra za ta ji idan aka ce babu tafiya. Duhu ne sosai da ya mamaye kowanne lungu da saƙo na ɗakin. Ƙaramin ɗaki ne na gaske. Babu komai a cikinsa sai wata yagalgalalliyar katifa da ta cinye kusan gaba ɗaya ɗakin. Daga can ƙuryar ɗakin take kwance ta zuba wa saman rufin kwanon da rana ta gama dukansa duk ya ɓule. Hakan ya sa hasken rana ke shigowa ciki musamman idan ana tsananin ranar. 12 da wasu daƙiƙu na dare shiru kake ji a garin. Babu ƙarar komai sai can ƙasa-ƙasa za ka dinga jiyo haushin karnuka da ƙarar injinan gidan masu hannu da shuni da ke can ƙasan unguwar. Juyi take tana aikin tunanin yadda rayuwarsu ta zama yanzu. Idan ba ka da shi, shi kenan rayuwarka ta gama tagayyara. Mutane a wannan zamanin kowa kansa ya sani daga shi sai iyalansa. Shi ya sa gaba ɗaya rayuwar ta yi wahala ainun. Babu mai jin ƙan na ƙasa da shi balle ya taimaka masa. Sake gyara kwanciyar da ta yi ta ci gaba da tunanin sana'arta ta ƙosai da take yi a kullum. Abin da suke samu su rayu kenan ita da 'ya'yanta biyu, mace da namiji, Muhammad da Aisha. Sosai Muhammad yake fafutuka a kansu. Ta san yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya kyautata rayuwarsu, ya inganta musu ita. Sai dai komai baya tafiyar musu a daidai. Babu mai kula su da sunan abota, babu mai hulɗa da su saboda wani dalili da take ganinsa mara tushe. Dalilin da bai kai a wulaƙanta ɗan adam a kansa ba, musamman idan baka da masaniyar ainihin abin da ya samu rayuwar mutum har ya zama abin da ya zama. Allah da kansa ya ce ya karrama bani Adam, to me yasa wasu mutanen suke wulaƙanta wannan darajar da Allah ya ba su? Gidan da suke zaune gidan haya ne irin babban nan, yana ƙunshe da ɗakuna aƙalla guda 20 masu falle-falle. Sai kuma irin nasu mai ciki da falo da ya kasance guda biyar irinsa a cikin gidan. Kar ka yi tunanin idan an ce ciki da falo ana nufin haɗaɗɗen ɗaki. Babu wani bambanci tsakanin nasu da sauran masu falle ɗayan. Bambancin kawai guda biyu ne aka haɗe su suka ba da ciki da falo. Su ma da can a guda ɗayan suke amma sai aka fara juya magana. Ganin Muhammad ya girma ana musu mummunan fassara har ta kai maganar ta dawo kunnensu. Ranshi ya ɓaci sosai, hakan ya ƙara ƙaimi wajen 'yar sana'ar da yake. Ya samu suka kama ɗaki biyun, shi yana falo su kuma suna ciki. Duk da haka ba su tsira da maganar mutane ba, sai kawai suka tattara su suka watsar suka ci gaba da rayuwarsu yadda Allah ya hukunta musu. Shekaru sun ja sosai, haka ma rayuwa ta sauya wa mutane da yawa, ciki har ta wannan baiwar Allah mai suna Safiya, wadda ‘ya'yanta suke kira da Ammi. Mace ce jarumar gaske da wuya ka gane wani abu a tattare da ita da zai iya yi maka fashin baƙi a kan halin da take ciki. Tana da kuzari da kazar-kazar sosai.
Wanda idan ba samun ta kai a irin lokutan da take warewa ba musamman don tunawa da rayuwarta ba, za ka yi tsammanin ba ta da wata damuwa da irin rayuwar da suke yi. A zahiri koyaushe cike fuskarta take da farin ciki da annashuwa, sai dai a baɗini zuciyarta ba haka ba ne. A cunkushe take da manya-manyan ƙaddarori masu wuyar fassarawa. Tabbas abin da ke cikin zuciyoyin mutane baki ba zai iya fidda su ba. Wasu zukatan danƙare suke da matsaloli masu yawan gaske. Duk da Bahaushe kan ce labarin zuciya a tambayi fuska. Amma a gurin wasu tsirarun mutane irin Ammi, zai yi wuya ka iya gane ainihin abin da suke ciki. Mace ce jarumar gaske ta kowane ɓangare, tana iyakar ƙoƙarin ganin ta tsaya da ƙafarta da rayuwarta. Ta yi kuma ƙoƙari wajen manta baya. Da yin asalatu take soma aikin sana'arta, ta gyara komai ta kimtsa shi waje guda. Ba ƙaramin karɓuwa ta yi da sana'ar tata ba, shi ya sa ba ta ƙasa a gwiwa wajen kula da sana'ar tata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.